Kalaman da Alhaji Abba Abdullahi Ƙofar Waika, hadimin Atikun, ke cewa gara da Allah ya sa aka yi walƙiya halin kowa ya bayyana a fili.
Wancan mai fulo ake ce masa ko mai matashi, wai ya daina tallan mai girma waziri. To ai alhamdulillah, mu wannan gaba ce da Allah ya taimake mu da alama addu'o'in mu sun karɓu a wannan wata mai albarka da ya gabata, duba da irin yadda Allah yake ta nuna mana makiyan Alhaji Atiku Abubakar ƙarara, maimakon da muka tafiya da su a dunkule ba mu ma san su wane ne muke tare da su ba. Yau ga su da kansu sun fito suna cewa su sun daina tallan Atiku Abubakar saboda Atiku Abubakar bai amfana musu komai ba. Da yake wannan maganar ai sai na yi dariya, ai shi kansa mai gidan nasa tun da yake shiga jam'iyyar PDP me ya taba amfana a jam'iyyar PDP? Hasali ma asara ya janyo wa jam'iyyar daga shigowar ta zuwa yanzu. Ba shi da wani abun faɗa a cikin jam'iyya. Hasali mu jam'iyyar PDP ita ce take bin sa bashi, ba mu yake bi bashi ba, daga shi har iyayen gidan nasa. Sannan kuma da yake magana akan wai yan gado, to ka gaya mun, kai ka isa ka yi tarihin jam'iyyar PDP a kaf Najeriya baka san ambassador Aminu Wali ba? Ko ka ki ko ka so, dole kanwan naki. Ambassador Aminu Wali dole duk wani ɗan jam'iyyar PDP in ya tashi zai faɗi tarihin PDP, wallahi sai ya sa ambassador Aminu Wali. A hirɗinka dangane da irin maganganu da kake yi ga mai girma ambassador, mun ɗan ja da baya ne, muna ɗan ganin karamci da mutunci. To amma ka sani idan an ce a janyi wannan takunkumin karamcin da mutunci to.